Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na 30. Ka ga kwantar da hankalinka ɗan albarka. Yanzu ka tashi maza ka nemi tikiti, na san ba za a rasa jirgin da zai tafi Najeriya ba. Tunda dai alhamdulillahi sauƙi ya samu. Ga shi har ina iya sarrafa ƙafafuwana. Cikin razana ya ce, Hajiya na tafi na barki? Ƙwarai kuwa tafiya za ka yi Abdul, tunda dai ban rasa gatan komai ba. Tun daga kan likitocin nan masu karamci, ga Kamis abokinka, ga matar shi 'yar albarka. Na san yanzu tana hanya. Ka san kuma ba tafiya za ta yi ba sai dare in mijin ya taso daga aiki ya zo su tafi. Duk da haka Hajiya ba zan. Ka ga Auta, umarni nake baka ba shawartar ka nake yi ba. Ka je zan bi ka da addu'a, farin cikinka nake so. Ka je ko da bayan kwanaki 3 ne sai ka ɗauko Ummul Khairu ku dawo mu yi umara. Insha Allahu kafin lokacin ƙafafuwana sun ƙara ƙwari. Wani irin annuri ya watsu a fuskar Abdul. Ya riƙe ƙafafuwanta, na gode Hajiyata, Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya sa ki ga jikokina. Ta shafa kan shi cikin jin daɗi. Ta ce idan Allah ya nuna min 'ya'yanka ma burina ya cika. In na yi tsawon ran ganin jikokinka ai lokacin na zama kaya. Wallahi Hajiya ba zan taɓa ƙosawa da hidimarki ba. Na sani Abdul, Allah ya yi maka albarka. Aminu Kano International Airport. Misalin ƙarfe 6:05 Abdulmalik ya fito rataye da jakarsa. Saurin da yake ba zai bari ya kira direba ba. Da ƙafarsa ya fito ya tare mai adaidaita sahu. Mai gadi da yake zaune yana ta zabga hamma ya tashi da sauri cike da mamakin ganin mai gidan shi cikin babur. Sannu da zuwa Alhaji, ya faɗa lokacin da ya hangama ƙofar. Matuƙar mamaki ya ganin ƙofar garƙame da kwaɗo. Ya juya da ganinsa kan mai gadi, Baba ina kuma mutanen gidan suka nufa? A sanyaye domin shi ma cike yake da takaicin rashin uwar ɗakinsa mai mutunci, wacce ta san darajarsu domin baya ga daddaɗan abincin da take zuba masa kuma wadatacce, ko kwanon abin kallo ne. Hakan ya sa yanzu ko ya siyi abinci jinsa yake lami, sannan ba da jimawa ba yake jin yunwa. Abdul ya bi shi da kallo ganin ya tafi tunani, zuciyarsa ta fara rawa da tunanin ko wani abin ne ya samu Kairi. Baba magana fa nake. Ya yi saurin gyara kansa, yi haƙuri Alhaji, wallahi abin ne babu daɗi. Tun washegarin ranar da ka tafi Alhaji Babba ya zo ya shiga ciki. Bai jima a cikin ba na ga ya fito ransa a ɓace. Ita ko Hajiya hawaye na ga tana sharewa. Shi ne ya sa makulli ya datse. To tun shekaran jiyan ba ta dawo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Abdul ya furta a fili kenan, tare da dafa kanshi da ya ji ya sara. Me Alhaji Tasi'u ya yi game da matarsa? A kan me zai yanke masa hukunci ba tare da izininsa ba? Shin waye ba shi da laifi? Inda zunubi tambari yake ai da yanzu wasu ya yi musu babbar riga. Shin ina Kairi ta tafi? Gida, zuciyar shi ta ba shi amsa. Cikin sauri ya juya zai fita, maganar mai gadi ce ta tsaida shi, domin shi ya ma manta da shi. Allah ya kiyaye Alhaji, ko na bige maka kwaɗon in karɓo makullin zai zama aiki. Abdul ya bi shi da kallo, sai ya lura kamar a natse yake yanda ya saba ganin shi. Ya raya a zuciyarsa ƙila yunwa ce, don haka ya zaro kuɗi a aljihunsa ya ba shi. Ga shi Baba, ka nemi abinci mai kyau ka ci kafin na dawo sai a san abin yi. Da sauri ya damƙe yana zuba godiya don tamkar Abdul ya hango zuciyarsa. Yunwa yake ji ta kata'i. Wake da shinkafa ya siya na 100 amma yanzu ji yake kamar bai ci komai ba. To ya saba cin mai maiƙo. Kai Allah ka sada yaron nan da dukkanin alkhairin duniya da na lahira. Naira 30 ta rage min yanzu har ya sada ni da 1000. Zancen zucin mai gadi kenan. Sallamar Abdul biyu lokacin su Aimana sun tayar da sallah. Ai su Hassana da suka fahimci muryar mai sallama babu ko sallama a tasu sallar. Suka yi waje suna faɗin oyoyo yaya. Shi ma zuciyarsa nan take ta yi haske, ya haɗa su ya rungume. Yaya ina ka tafi, ina Hajiyarmu, cewar Hassana. Husaina cewa ta yi da Hajiyarmu ba ta nan muka dawo nan. Abbanmu ya dawo, Anty Khairu kuma ba ta da lafiya tana asibiti. Kalaman biyu suka bugi zuciyarsa lokaci ɗaya. Abbanmu ya dawo, Anty Khairu tana asibiti. Ya rasa wacce zai fara sharhi a kanta. Ai ba tare da ya zaɓa wa kowa ba ji yayi yana cewa Hassana Abba ya dawo da gaske yana ina? Yanzu ya dawo daga asibitin, ya je masallaci, yanzun nan zai dawo. Sannu da zuwa yaya, ya jikin Hajiya? Ya ɗaga idanu da sauri. Aimana ce tsugunne a gefensa. Ya dawo da gaske Aimana? Alhamdulillahi, Allah shi ne abin godiya. Sallamar Malam Abubakar ce ta ratso soron, da sauri 'yan biyu suka nufe shi. Abba ga yayanmu ya dawo, Yaya Abdul ne fa, ka gane shi? Usaina ce ta riƙo hannun shi tana wannan bayani. Suka kalli juna cikin ɗan ragowar hasken ranar da ya rage, haiba da kamala ta Malam Abubakar ta sa surukinsa saurin durƙushewa a gabansa, wanda ba zai iya fasalta ɗimbin farin cikin da ya yi na bayyanarsa ba. Shi ma Malam Abubakar kallo ɗaya ya masa ya ji ya yi masa kwarjini.
Tabbas har a naɗe ƙasa ba ya zaton zai iya saka wa Abdulmalik. Cikin sauri ya ɗago shi tare da rungume shi a jikinsa. Sannu Abdulmalik, na yi matuƙar farin ciki da kasancewarka cikin zuri'ata. Allah ne kaɗai zai biya ka alkhairinka a gare ni. Allah ya ji ƙan mahaifinka, Allah ya baka zuri'a mai amfani. Cikin dabara ya zame jikinsa don kunyar surukuta da ta mamaye shi. Mun gode Allah ya da bayyanarka Abba. Ban san yadda zan kwatanta farin cikina ba. Haƙiƙa kukan yaran yana ɗaga hankalina. Yau mafi girman burina Allah ya cika min shi. Cikin mamaki sai ga hawaye a fuskar Abdul. Shi ma Malam Abubakar kasa tsare nashi hawayen ya yi. Dukkansu dai hawayen daɗi ne. Abdulmalik, kai ne mutum mafi alkhairi a gare ni. Allah ya baka Jannatul Firdausi tare da zuri'a mai tarin albarka. Ya ji daɗin addu'ar matuƙar ya kasa amsawa. Amin Abba, na gode, yaushe ka dawo? Aimana ce ta shigo da tabarma ta shimfiɗa musu. Shekaran jiya Allah ya yi ikonsa a kanmu bayan mun yi zaman da ya fi na waƙafi fargaba. Domin mu jiran yanka muke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina ne Abba? Ban san ko ina ba ne Abdul, amma zan sanar da kai musamman ku masu mu'amala da mutane. Sai an yi matuƙar taka-tsantsan domin a zaman da muka yi na ga wanda yayansa ya siyar, na ga wacce mijinta ya siyar, uba ya sai da ɗansa, sannan ubangida ya siyar da yaronsa. Sai dai kafin mu fara na san yaran nan sun sanar da kai rashin lafiyar Umma. To kar ka ɗaga hankalinka, jikin da sauƙi sosai don likita ya danganta ciwon nata da damuwar da ta sa wa zuciyarta. Gaban Abdul ya buga dam. Allah dai ya sa Kairi bata sanar da mahaifinta komai ba. Yana cikin tunanin ya ji Malam Abubakar ya fara koro masa bayani. Ya yi saurin dawo da natsuwarsa. Abdulmalik ya gigita matuƙa ya ƙara sakankancewa da girman Ubangiji. Ya yi wa Allah godiya tare da jajanta wa Abban. Shi kuwa Abban godiya yake jaddadawa a gare shi. Bayan kammala jin labarin sai ya ji hankalinsa ya koma ga tunanin matarsa. Cike da jin kunya ya ce, Abba, a wane asibiti suke? Suna nan Rahama Clinic, bari na sa a kawo maka abincinsu da ni zan kai musu yanzu. Ya kira Aimana ta kawo abincin zuciyarsa cike da son ganin halin da Kairi take ciki. Ya tura ƙofar tare da sallama. Anty Mary ce zaune a kan sallaya cike da mamaki ta amsa sallamar. Sannu da zuwa Abdulmalik, saukar yaushe? A daƙile ya amsa mata, yau na sauka. A zuciyarsa ya ce mai zumuncin ganin ido saboda Abba ya dawo, ke ce mai jinyar Kairi. Tur da abin da za a yi ba domin Allah ba. Ya fara raba ido a ɗakin bai hangi Kairi ba. Tilas ya ce ya mai jikin? Jiki da sauƙi, ta yi sallah shi ne ta shiga ta ɗan watsa ruwa. Ko ta ji ƙarfin jikin sai kuma ka ga yaya ya dawo. Cike da shauƙin maganar ya amshe, wallahi anty abin kamar a mafarki. Mun gode wa Allah, Allah shi ne abin godiya. Farin ciki yana ta samun mu. Bayan dawowar Yaya sai wani albishir mai girma da na yi alƙawarin ni zan labarta shi a gare ka. Bayanin likita ya nuna Umma tana ɗauke da ciki wata 2. Tamkar an tsikare shi ya zabura. Da gaske anty? Kai na gode wa Allah, wannan albishir shi ne na biyu da ya fi komai faranta min rai. Tukuicina shi ne a yi min afuwa Abdulmalik, haƙiƙa na san na tafka kurakurai da na cancanci hukunci. Sai dai haƙiƙa ɗan adam mai kuskure ne. Wallahi na yi matuƙar nadama. Ta share hawaye. Bari na je gida na dawo. Jikinsa sanyi ƙalau ya ce, ga shi kuma ba da mota na zo ba da sai na kai ki. La babu komai ai babu nisa. Allah ya kiyaye. Amin ya fice da sauri. Ummul Khairi ta fito zuciyarta ƙunshe da ɗokin ganin farin cikinta. Tabbas shi ne farin cikinta domin ta rasa samun natsuwa duk da bayyanar mahaifinsu. A hanzarce ya nufo ta, idanuwansa ta ƙara kyau da wani irin haske. Bai jira komai ba ya suro ta ya manne ta da ƙirjinsa yana juyi da ita. Cikin dariya take faɗin, Abdul a asibiti fa muke, don Allah ka sauke ni ko ka manta ba ni da lafiya. Ai lafiya ta samu tun da kin ganni, dama ina zaton ciwon na rashina ne. Ƙari da takaicin Alhaji Tasi'u da ya raba ki da gidanki. Na san baby na ba zai kwantar da ke ba, domin mai haƙuri ne irin ki. Yau sauke ni dai sai mu yi maganar, za ta fi daɗi a haka. Ta fara yunƙurin ƙwatar kai ganin ta kasa taɓuka komai ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ya yi dariya. Tun da kin yi saranda bari na sauke ki. Ya dire ta a kan gado suka tsira wa juna ido dogon lokaci. Sai ga hawaye daga idanun Kairi. Abdul ya girgiza kai yana murmushi tare da sa hannu ya shafe su. Lokacin kuka ya ƙare, za mu fara wata sabuwar rayuwa ta farin ciki. Dawowar Abba ta kore duk wani ƙunci da ke zuciyata. Ya labarta mata tafiyar su Riyad, dalilin dawowarsa tarar da ƙofa a rufe, tare da bayanin da mai gadi ya yi masa. Wai me ya zo ya ce miki Kairi? Me yasa kika fito daga gidanki? Zamana kike ko zamansa? Cikin kuka ta ce dole na fita Abdul ya yi alƙawarin sai ya raba aurenmu, illar zina kenan.
Na cuci kaina. Ya san ki ne Kairi? Ina ruwan shi da rayuwarki? Ya san ni Abdul. Shi ne wanda ya kira kanshi matashin dattijo. Cikin in'inar kuka ta faɗa, ya riƙe kai zuciyarsa na bugu da matuƙar ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka sosai Kairi take yi, ka yi haƙuri Abdul. Wallahi ka sani ba da son raina hakan ta faru ba, ina da. Ya rufe mata baki tare da jawo ta jikinsa, kar ki damu, na amince ƙaddarar ki ce hakan. Takaici na ɗaya da ya kasance ɗan uwana ne, idan Allah baya yi mana afuwa ai da tuni ya shafe duniyar. Sanar da ni ya kuka yi da shi. Bata ɓoye masa komai ba tun daga lokacin da ta je falonsa da nufin gaishe shi. Irin gargaɗin da ya mata da wayar da ya dinga yi mata, na yi rikodin ɗin duk wayoyin da ya dinga yi min. Yana jaddada min lallai sai na rabu da kai, tsoron shi ne ya sa ni saurin fita har na manta wayata. Ji ya yi tamkar an kirɓa mashi mashi a ƙirji don takaici. Ya yi hanzarin dafa ƙirjinsa cikin hanzari ta riƙo shi tana magana. Ka yi haƙuri don Allah kar ka rabu da ni. Ba zan iya rayuwa babu kai ba, rashin ka na kwana 3 shi ya haifar. Ya rufe bakinta lokaci ɗaya kuma ya fara sa harshensa yana ɗauke hawayenta. Na fi son ki sama da kaina Ummul Khairi. Rayuwata za ta kasance yasasshiya matuƙar babu ke. Wallahi zan iya rabuwa da kowa a kanki in kika ɗauke Hajiyata, wacce nake da tabbacin ba za ta taɓa umartata da in rabu da ke ba. Ba ki da kaico, shi ne mai abin tir. Ya haifi kamar ki amma zuciyarsa ta kasa risina, ya ɗauki rayuwar dabbobi ya ɗora wa kansa. Wallahi sai na farkar da shi daga baccin da yake. Zai gane ba shi kaɗai ne mai 'yancin rayuwa irin wacce yake so ba. In kuma dukiya ce take ingiza shi, nan ma zai gane ba shi kaɗai yake da ita ba, da zai dinga zaluntar 'ya'yan mutane da ita. Sai na faɗakar da shi ba shi kaɗai Alhaji Abubakar ya haifa ba. Kairi ce tsugunne a gaban shi, ka yi haƙuri Abdul. Kar na zama sanadin ɓacin rai a tsakaninku. Ya ɗago ta, kar ki damu, dole rai zai ɓaci, sai dai addu'ar ya zo da sauƙi, sam bai dace a bar azzalumi ya ci gaba da zaluncinsa ba. Da ƙoƙarinsa na son mantar da damuwarta ya kalle ta da murmushi. Sanar da ni yanzu me yake damunki? Ta yi murmushi, dama rashin kai ne ciwon zuwanka kuma shi ne waraka. In haka ne my Kairi, yau a gida za mu kwana, zan je na ga likitan yanzu. Bari na fara waya a kawo mana mota. Bayan ya sallami direban da ya kawo musu motar suka tafi, a hanya ta kalle shi. Amma a gida za ka sauke ni, ka ga dai da kunya mu. Ya watsa mata hararar da ta sa ta yin shiru. Ba na son gulma, yanzun nan kika ce ni ne maganin, kin ga kenan ni kaɗai kike son kasancewa. La ni fa ba haka nake nufi ba, to me kike nufi? Zan sanar da Abba kin ce in babu ni ba za ki rayu ba. Idanuwan da ta ƙwalalo ya sa shi tuntsura dariya, kai yaro dai yaro ne, har yau Kairi ba ta da wayo. Shi ɗin mara kunyar ina ne da zai iya tarar surukin shi da wannan maganar. Amma ita har ta amince zai faɗa. Ya yi dariya. Abba wayayye ne, ko mun je ba zai bari ki zauna ba, kuma bari ki gani. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.